Akwai malaman da waɗanda ba a san su ba, to suna so a san su, to sai su yi ƙoƙarin taɓa ni, saboda in na yi magana sai a san su. To akwai irin wannan ma, muna da matsala da irin waɗannan, wanda yake nuna su abubuwan da suke yi ba don Allah suke yi ba, ba da ikhlasi suke yi ba, ba kuma addini ne manufarsu ba. Su kawai abin da suke so a san su. Akwai irin suna nan da yawa, wadda kuma Allah kan fahimtar da ni irin waɗannan malamai ɗin, waɗanda ba wanda ya san su. In banda ma zuwan social media, ba za a kidanya su daga cikin malamai ba. To social media ne ma suke so ta hanyar ta su zama malamai, a ji su, saboda rashin ikhlasin su. Su suna ganin hanyar a ji su yanzu shine su taɓa ni, ko akan ƙarya ko akan gaskiya. To akwai irin waɗannan, ina ga da ya kamata tambayan ka tafi karkata zuwa ga irin waɗannan.
Eh, to kusan muna magana ne ma akan irin waɗannan, ya Sheikh, irin waɗannan malamai akan su ma muke magana.
To irin waɗannan, a gaskiyar magana ni idan na fahimce su, idan Allah ya haska ni na gane su, to ban cika magana akan su. Akwai su da yawa waɗanda sun yi ƙoƙarin taɓa ni akan ƙarya don na yi magana a san su, to sai na bujire in ƙi musu magana, saboda na fahimci ba manufarsu addini ba ne. Su kawai suna so su fitar da kansu ne yanzu ta hanyar taɓa ni, saboda a ganin su Allah ya mun wata ɗaukaka, yanzu duniya tana sauraro na ciki da waje. To wannan ya jawo musu wata hasada da take cikin zuciyarsu da hiƙidu, suna ga to su ma ya kamata a san su, lokaci ya yi. A sakamakon haka yake suna taɓa ni ba gaira ba dalili. To irin wannan gaskiya idan na fahimce su, sai na bar su da irin su Attanshawi, irin su Ishaka Sokoto, irin su Yusuf Ismail da dai sauransu, waɗanda su ne maganin irinsu. Kuma za ka samu yawancinsu irin waɗannan an fi samun su daga cikin ƙungiya. An fi samun su daga cikin ƙungiya. Dama shi ɗan bidi'a kan ko ɗan ɗariƙa, ai zai tunkare ka ne akan cewa ka taɓa ɗariƙarsa ko ka taɓa aƙidarsa, don haka yake fushi da kai, zai iya taɓa ka a kowane lokaci, zai iya taɓa ka kuma ta inda ya ga dama. To amma su waɗannan da suke ƙaryan sunna ɗin nan, wadda ba a san su ba kuma suna so a san su, to su ne yanzu suke taɓa mu, har ma su nuna abin da muke usulubin da'awar mu ba daidai ba ne, nasu ne daidai. Kaman ka ce su ana musu wahayi akan usulubin da suke tafiya a kai. To irin waɗannan gaskiyar magana an fi samun su a cikin ƙungiya. Kuma kamar yadda ka sani, ita ƙungiya ita ce yanzu da da can da yanzu ita ce babbar fitina a tsakanin al'umma, ita ƙungiya. Domin in ba dan ƙungiya ba, da ba a samu ta'assubanci ba. Laulal hizbiyya lama wujida ta'assub asalan. Ba dan ƙungiya da ƙungiyanci ba, da ba a samu ta'assubi ba. Da kawai muna nan ne a matsayin mu na musulmi, wadda idan aka yi saɓani sai wani ya fito ya mai da raddi akan abin da yake ganin ba daidai ba. Sauran al'umma kuma ba wanda zai koma tsakanin wanda ya yi raddi da wanda aka yi masa raddi ya ce ga wanda yake goyon baya dan ɗan ƙungiyansa ne ko dan ɗan ɗariƙarsa ne. Kamar yadda ke faruwa a zamanin sahabbai, za ka ga sun yi saɓani, wannan ya mai wannan raddi, wannan ya mai wannan martani, amma ba za ka samu sauran al'umma awam ba sun shigo, wannan na goyon bayan wannan, na goyon bayan wannan, domin dukansu musulmi ne. Babu wata ƙungiya da za a ce ta sa ta'assubanci, wannan ya ce a'a ina goyon bayan ɗan ƙungiya na, wancan bana goyon bayan saboda ba ɗan ƙungiya na ba ne. To amma samuwan ƙungiyoyi sai ya zama babban fitina tsakanin al'ummar musulmi, sai ya raba kan al'umma. Yanzu duk wani tattaunawa da ake yi a wancan zamani da wannan zamani, sai ka samu al'umma ta kasu kashi biyu. Wannan na goyon bayan ɗan ƙungiyansa ko da ba kan gaskiya yake ba, wancan yana ƙin wancan ko da shi ne da gaskiya. Kaga ƙungiya ta zama babban fitina tsakanin al'umma. Kuma wannan abun ya shafi ma har akwai malaman da saboda wannan ta'assubanci na ƙungiyancin, sai kaga idan ka yi magana ko da gaskiya ne, sai kaga yana neman ya samu ɗan wani guri da zai maƙale ya soke ka, ya taɓa ka, saboda menene? Saboda kai ba ɗan ƙungiyarsa ba ne. Kaga ƙungiya ta zama fitina. Amma da muna nan a sunanmu na musulmi gabaki ɗaya, dan na mayar maka raddi Ko ka mayar mini, sauran al'umma kawai sai su ga waye maganarsa tafi ƙarfin dalili, sai su ɗauka ba tare da lura da wane nawa ne, wane ba nawa ba ne. To amma zuwan ƙungiya sai haifar da wannan sharri da ake ciki. Yanzu duk abin da ya faru sai ga mutane sun kasu kashi biyu, ba fa malaman ba fa, su awwam ɗin, su gama garin mutanen, sai ka ga wannan na goyon bayan wannan. Ka shiga cikin comment mana ka gani. Yau inda wani malami zai yi wata magana ko ya mayar raddi ma wani, to in ka shiga comment sai ka ga wani na zagi, wani na baƙar magana, wani na izgili, wani na habaici. Wallahi in ka mayar, ƙungiya ta kawo haka. Saboda mai yiwuwa wanda ya yi wannan magana nan ba dan ƙungiyarsa ba ne, da haka yake attacking ɗinsa. Wannan kuma ka samu yana goyon bayan wannan, yana ɗaukaka shi, yana zuga shi. Saboda menene? Saboda ɗan ƙungiyarsa ne. Wannan shine kaɗan daga cikin sharrin ƙungiya. Kuma a cikin su ne yanzu ake samun waɗanda suke ƙoƙarin taɓa mu saboda suna ganin mu ba 'yan ƙungiyar su ba ne. Duk da kasancewar mu musulmi masu kira ga sunna, masu kishin sunna, masu kare ta, amma wannan duk wurin su a banza ne tunda mu ba 'yan ƙungiyar su ba ne. Kaga ta'assubanci ya shiga. Wannan shine kaɗan babban daga cikin sharri na ƙungiya. Kamar yadda na baka misali, na ce maka sahabbai ana samun saɓani, saɓanin su ya tsaya tsakanin malamai ɗin ne, kuma ba wani wanda zai shigo ya goyi bayan wannan dan wannan dan ƙungiya na, wannan ba dan ƙungiya na ba. Haka tabi'i su ma suka zo, in aka samu saɓani tsakanin malamai ya tsaya tsakanin su ya su. Amma sauran ayyuhan nasu, gama garin mutane, ba su kasuwa kashi biyu, wannan na goyon bayan a babu wannan, tunda dukansu musulmi ne kuma suna ɗaya suke amfani da shi, musulunci. Sai aka tambayi Imamu Malik, ai menene sunna? Yace sunna ita ce mallas lahu, abin da bai da wani suna illa sunna, sai sunna din kawai. Bai da, ya ce ahli sunna ba su da wani lakabi da aka san su da shi bayan sunna din. Sunna dai, sunna dai. To amma yanzu duk wata ƙungiya zaka ga ana nasabta ta ne zuwa ga mai ita ko waɗanda suka kafa ta, iyaka kenan. Ko sunan wanda ya kafa ta a masa laƙani da ita, a ce a Tijjaniya ne saboda Ahmadu Tijjani, ko Qadiriyya ne saboda wani na Abdulkadiri, ko Imbabiya ne saboda Imbabi, ko Hallutiya ne saboda Halluti, ko Maturidiya ne saboda Maturidi. Iyakarta sai an nasabta ta zuwa ga wani. Amma ita sunna ba a nasabta ta zuwa ga kowa sai zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya zo da addinin. To yau da mu ma mun tsaya ga nan, ba mu da wani suna sai musulmi mai bin sunna, sunna tawa kuma ta manzon Allah, ba ta wani ba. Wallahi da duk wannan taɓe-taɓe ɗin da babu shi. Kaga haka kawai ka faɗi gaskiya, wani yana attacking ɗinka kawai don kai ba ɗan ƙungiyarsa ba ne, don baka sama kanka sunan ƙungiyarsa ba, kawai sai kaga yana attacking ɗinka. Har rashin tsoron Allah ya shigo, har rashin ikhlasi ya shigo, har ta'assubanci ya shigo, har fitina ta shigo, rarraba ya shigo. Alhali Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ku haɗu kan igiyan Allah guda shine musulunci, kar ku rarraba. Har Allah ya ce innal ladina farraqu dinahum, lalle waɗanda suka rarraba addinin su, wa kanu shi'an, suka zama kungiyoyi kungiyoyi. Ko da yake na ji wani dan izala yana fassara innal ladzina farraqu dinahum, wanda suka rabu da addinin su, wa kanu shi'an, suka zama daban, wato ba sa cikin ƙungiya kenan. Allah sauwaka irin wannan fassara, Allah sauwaka, Allah sauwaka. Man fassara alqur'ana bir ra'ayi falyatabawwa maqadahu minan nari. Manzo Allah ce duk wanda ya fassara Qur'ani da ra'ayi to ya zama mazaunin sa a wuta, dan wuta ne. Saboda haka nan Allah ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ku haɗu akan igiyan Allah guda, kar ku rarraba. Allah ya sake cewa innal ladina farraqu dinahum, waɗanda suka rarraba addinin su, ba wanda suka rabu da addinin su, ba wanda suka rarraba, wa kanu sha, suka zama ƙungiya ƙungiya, lasta minhum fi shay. Aka ce manzo Allah baka tare da su cikin komai, hanyan ka daban nasu daban, hanyan ka daban nasu daban. To wannan shine yanzu babban matsalan da muke fuskanta. Kuma ƙungiya ɗin nan ta haifar da wani babban sharri. Me babban sharri ɗin? Shine takan hana waɗansu su amfana da wani da iliminsa. Saboda me? Saboda ba cikin ƙungiyarsu. Sai ka iliminsa da za su amfana da shi ba su amfana ba, ba su ma yarda da shi ba. In zan baka misali gani kaina, lokacin da na dawo daga Madina, akwai wata ƙungiya ta neme ni in karantar a ƙarƙashinta. Da letan tana nan suka aiko mini. Tun ban fara karantarwa ba, ta aiko mu har gida, na taso musamman, sakataren ta ya zo ya same ni. Wannan ƙungiya sananniya ce, ita ce ƙungiyar Izala. Lokacin da na zo na karanta takardar, sai na su martani, na ce musu to ni duk wanda ya kira ni in karantar ba dan kin karantar ba, ko coci Suka nemi in je in karanta, in dai za su saurare ni to zan je in kira zuwa ga musulunci, in da su ɗauki haƙurin sauraro na su kuma ji abin da zan faɗa, ko coci zan je, ba ƙungiya ba. Na ce amma ga sharaɗi na ɗaya, idan na zo ni fa in na fara karantarwa, ba ruwana da mai ƙungiya take tafiya a kai. In dai an zo maganar Qur'ani da hadisi, to ni zan murƙushe ƙungiya in wuce kawai. Ba ruwana da ƙungiya ga yadda take ba da fatawa kita, ni kawai me Allah ya ce, me Annabi ya ce. In kun yarda da wannan sharaɗi in zo, don kada in zo cikin ku in zo ina karantar Qur'ani da hadisi ku ce na saba ma ƙungiya, ku kore ni, ku zo ku bata mun suna, ku ba da ci ai ya zo cikin mu zai tada fitina muka kore shi, ai ya zo cikin mu zai kawo rashin da'a muka kore shi. Nace to ina gudun haka, in kun yadda zo in karantar, amma ba maganan ƙarƙashin ƙungiya ba, amma dan karanta a masallacin ku. Ni damuwa na Qur'ani, hadisi, suna ta tabbata, to da tabbata, ba maganan wata ƙungiya ba ne. Sai suka ce za su je su yi meeting. Bayan sun yi meeting sai suka su kashi biyu. Wasu suka ce a bar shi ya zo ya karantar, suka ce a'a, idan ya zo zai rusa mana ƙungiya, zai kashe mana ƙungiya. Ƙarshe waɗanda suke da ra'ayin cewa in na zo zan rusa ƙungiya, zan kashe, suka yi rinjaye, za ka ce ba zan zo ba. Shikenan aka aiko mun cewa hakura. Kan dalilin da ya sa kenan wannan ƙungiyar ba na karantarwa a masallatayyanta. Ba da haka ba da wallahi da da yawa sun amfana da ni ta hanyar ko tauhidi ko sunna, amma saboda tsagwaron kawai ban yarda da ƙungiya ba, suka ƙi yarda da ni. Hakan nan akwai waɗanda za a yi amfana da su da yawa, da iliminsu, da fikiransu, da tunaninsu, da hazaƙarsu, da fikiransu, amma saboda ba su da ƙungiya sai asaran wannan ilimi ɗin, ai asaran wannan amfani ɗin. To wannan yana kaɗan daga cikin sharrin ƙungiya, adamul intifa bima indahu min ilmi, su kasa amfani da abin da yake tare da shi na ilimi. Saboda hakan nan malam, waɗannan da suke ƙoƙarin taɓe-taɓe ɗin nan suna taɓa mu, wallahi yawa yawan su ƙungiya da ƙungiyanci ke damun su, amma suna da yaƙinin abin da muke faɗa gaskiya ne, kuma suna da yaƙinin sunna muke kira, suna da yaƙinin kuma sunnan muke so mu raya, suna da yaƙinin cewa muna faɗa da shirka ne kuma muna so tauhidi ya rayu. Amma kawai illan mu a wurin su shine ba mu ambaci sunan kanmu da sunan ƙungiyar su ba. Waɗannan suna nan da yawa. To irin su ne aka samu malamai a cikin su suna ɗan taɓa mu, su taɓa mu da rashin a usulubi bai yi kyau ba, sai dai sun samu wani abin da su kama dai, dole ne kawai sun samu abin da su kama, sai sun samu abin faɗa. To kaga da irin wannan son zuciya ba da ka gamsar da shi. Dama mutane huɗu baka gamsar da su: mai son zuciya ba da ka gamsar da shi, mai hasada ba da ka gamsar da shi, jahili ba da ka yi ka gamsar da shi, maƙiyin gaskiya ba da ka gamsar da shi. Duk yadda kai ba ka gamsar da shi ba, sai dai ka bar shi da Allah. Sai sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, akwai dubban mutane waɗanda ba su gamsu da abin da yake ba, ba su yarda da shi ba, har ma a cikin haulansa ma, har a danginsa, saboda tsabar son zuciya. Saboda mai son zuciya baka gamsar da shi. Yawwa, saboda irin masu waɗannan son zuciya su dan samu dama su taɓe mu, har wani lokacin ma su fifita ma yan bidi a kanmu da sunan a'a mu a'a ba usulubi, ba kaza, ba kaza, ba kaza, da nan suke fakewa. Kai ka ce usulubin ɗin sunnan, hanyar da suke karanta, kai ka ce wahayi aka yi musu daga wurin Allah, cewa nasu ne daidai. Bayan wannan kuma ya zama wa maza ba da haƙƙ illar dalal kenan su a wurin su. In ka kauce wa nasu usulubin to ka ɓata kenan, kuma ba za ka taɓa samun gaskiya ba sai ka dawo usulubin su. Wannan son zuciya ne, son zuciya ne. Sai sa a daidai wani lokaci nake ƙara ba da haƙuri wa matasan malamanmu waɗanda suke taso a wannan zamani, suke faɗa da bid'a, suke faɗa da shirka. Irin waɗancan malamai masu son zuciya da suka fake a ƙungiya suke sukan su cewa ba su da usulubi ko ba su girmama na gaba, su yi banza da su, su yi banza da su da maganar su, kar su ɗauke ta. Illa iyaka kawai su mayar musu da raddi mai zafi, su ji a jikinsu, a jahiltar da su. Kuma irin wannan malamai ɗin masu irin wannan ƙoƙarin kira ɗin zuwa gaskiya ɗin, masu waɗanda suna nan a garuruwanmu da yawa. In ka zo Bauchi za ka same su matasa ne, in ka je Kano suna nan matasa ne, ka je Sokoto suna nan matasa ne, a Kadunanku akwai, a Plateau akwai. Yanzu ka zo Plateau irin su Sheikh Nazir ɗin nan suna nan. In ka zo nan Sokoton ku irin su Murtala Asada da ire-iren su ga su suna nan da yawa. In ka zo Kano ga irin su Alkanawi, ga su nan dai burjik, irin su Malam Bashir Argungu, duk ga su nan matasa ne waɗanda kawai faɗa suke da shirka kullum.
Suna faɗa da biɗa, suna raye sunna, amma sai a samu irin waɗannan malaman suna fakewa suna kiran su ba su da tarbiyya. To kai mai tarbiyya zo karantar mana, kai mai tarbiyya zo karantar mu ji yadda zaka yi da su, mu ga su yan bidiya ɗin da kake so ka gamsar ko za su gamsu da kai inda ka karantar da gaskiya. A Allah ji kan Malam Jafar yake cewa duk malamin da yake karantarwa kaga yan bidiya suna yabonsa, to ya koma ya waiwaci karantarwarsa ya ga shin daidai yake yi, ya tuhumi kansa. In dai kaga kana karantarwa ɗan bidi'a yana yabonka, to tuhumi karantarwanka, tuhumi kanka, tuhumi kanka. Amma yanzu su waɗannan suna neman yardan yan bidi'a, eh, suna neman yardan yan bidi'a, abinda suke kenan, su kai attacking, su kai farmaki ma ɗan uwansu mai karantar da sunna, haka suke yi. Saboda haka malam, irin waɗannan suna nan, mun san su, mun san su. Kuma kifi na ganin ka mai jar koma, yawwa, kifi na ganin ka mai jar koma. Dan kawai ba ma ƙungiyar ka, don haka nan mun zama abun aibantawa, mun zama abun ana bin mu, ana ƙoƙarin a gano kuskuren mu, a aibanta mu, don suna bibiyan mu. Wannan sai sa wannan karantarwa tamu Allah ya sa mata farin jini, domin wani dai bi ka ne don hasada, wani dai bi ka ne don ƙiyayya, wani dai bi ka ne don mugunta, ya samo kuskure ya aibanta ka. Sai yasa yanzu wani kuma tsakani da Allah dai bi ka don ya shirya. Sai sa da Allah da hikimansa sai zanto wannan da'awa ɗin duk duniya ita ne take da magoya baya, ba wanda ake sauraro irin ta. Saboda me? Kala kalan mutane. Kai, akwai 'yan ɗariƙun ma da suke sauraron mu, kuma ya zama dole saurare mu. Don me? Saboda suna so su mai da raddi. In ba sun saurare mu ko ba za su mai da raddi ba, ko ba ka gane ba ne? Wasu kuma suna bibiyan suna so samu kuskure ne, kuma in ba sun bi mu ba za su samu kuskure ba, da haka dole su bi mu. Wani hasada ne take damunsa, ya zai samu abun kamawa sai ya bi mu. Wani kuma gaskiya yake nema tsagwaranta sai ya bi mu. To kaga sai mu gode ma Allah, sai mu gode ma Allah ta kai mu yanzu yau karantarwa ma ake sauraro, kaga miliyoyi suke sauraron mu. Amma wani malamin da hasadarsa in yana iya ga mutum 10, mutum 5, wani ma mutum 3 ne in ka bi shafinsa masu sauraron sa. Da ba sai mu gode ma Allah ba. Gaskiya ta bayyana, duk hasadar mutum ko bai sa yana ta bayyana din ba. In kana ga ba mu kai mu karantar ba saboda ba ma ƙungiyar ka, ko ba mu kai aji mu ba saboda ba ma ƙungiyar ka, to ka sani ɗaukaka ta Allah ne. Ba wanda ya isa ko dan iliminsa ko dan hikimansa ko dan wayansa ya samo wa kansa ɗaukaka, ko da na tsayin allura ne, babu shi. To amma su ba su gane haka ba, su ba su gane haka ba. Mutum ya ta gwargwarmaya wasu ya ɗaukaka, wannan babu ikilasi a ciki. Ba ana karantarwa ne don ɗaukaka ba, ba ana karantarwa ne don a san ka ba, ana yi ne don Allah. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Kawai a bauta ma Allah shine kawai da ikhlasi, maganar kenan, ba maganar a san ka ba ne. In kana so a san ka ko to ba da a san kan ba, sai yaya? Kuma aikin ka ya ɓaci, ba a san kan ba, aikin ka ya ɓaci. Kamar da ran tashin kiyama manzo Allah ya ba labari, wani zai ce ya karantar da Qur'ani, a ce eh, amma ba kai don Allah ba ne. Wani zai ce ai jihadi, a ce eh kai, amma ba don Allah ba ne. Wani zai ce ya ba da zakka ko ya ba da sadaka, eh kai, amma ba don Allah ba ne. Duk ya tafi a banza. Bukatarsa ta duniyan bata biya ba, ta lahira kuma tafi wuta. Saboda haka Abu Nusaiba, wannan abin da ka faɗa, wannan shine takaitaccen bayani a kansa. Na'am.
Wato a daidai nan gabar ya Sheikh.
Na'am.
Wato su waɗannan dai malamai a duk irin suka da kuma taɓa kun da suke yi, ba wai suna taɓa ku ba ne don kun shigo da wani abu sabo a cikin addini ko kuma tafiyar Ahlus sunnan da ya saɓa ma shari'a. A'a, kawai suna taɓa ku ne domin hassada zallarta kawai, ko kuma su kuma ko kuma ku zama tsanan su su ɗaukaka.
Wallahi haka ne. Kamar yadda ka faɗa, ba wai suna taɓa mu ne don mun shigo da wani abu sabo a addini wanda bai da asali ba. Wallahi ba da haka suke taɓa mu ba. Suna taɓa mu ne ko don ta'assubanci ko kuma don su ba a san su ba, to a san su ta hanyar taɓa mu. Ai na gaya maka ni yanzu akwai waɗanda da yawa suna nan ba a san su ba, suna ganin hanyar a san su shine su taɓa ni, musamman in na mai musu da raddi, za a ci a ai wani ai ya taɓa wani ma, ai sun ja da wani ma, yawwa, to sai a san shi. To akwai suna nan da dama, kuma suna ƙaryar su Ahlus sunna ne, suna nan da dama. Amma ba wai don mun zo da sabon abu ba ne ba fa. A'a, yanzu dubi matsala ɗin nan ta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dukkan su kowa da kowa da ɗan ƙungiyar da ba ɗan ƙungiyar ba sun yadda cewa abin da na faɗa nan ba haka yake, amma bai hana musu samu abun faɗa ba, abun kamawa. Me abun kamawa?
Sai su ce wai an isar da shi ta hanyar da bai kamata ba. Duk ƙungiyoyin nan izalun nan, yawancin malaman su abin da suka faɗa kenan. Ai abin da ya faɗa ai tauhidi ne, ai dama an san da shi, ai shekara da shekaru dama ana faɗan wannan. To amma yanzu ya faɗa ne ta hanyar da bata dace ba, usulubin babu kyawu, sai sa aka yi masa ca. Oh, usulubin babu kyau ko? Ku ne masu usulubi mai kyau. Da usulubin ku mai kyau kuɗin ba a gane ba, ana nan ana roƙon manzon Allah ba Allah ba. Har makafi mutum yana yawo ya ci a bashi don annabi, in aka bashi kuma ya ce ya Allah ka kai gaban annabi. Wato Allah ya zama ɗan aika, shine ma mai kai gaban annabi. A ƙasar nan fa ake haka. Da usulubin naku me yasa ku gyara wannan tsiyar ba, wannan shirka din? An mai da Allah ɗan aika, wai Allah ka kai gaban annabi. Allah zai kai gaban annabi? Don ya kai gaban annabi kuma annabi ya yaya? Ya saka ko? Shine mai sakawa ko? A ƙasar nan fa ake wannan. An fito da abu ƙarara cewa ba a roƙon manzon Allah, amma kuka fito kuka yi ca. Kai, waɗannan malaman, kaga da abin da yan dariƙa nan suka faɗa, in ka bi abun, wallahi ka bi shi haƙiƙa ne, kai tunani duk ɗaya ne, bakin su ɗaya da yan bidi'a. To yan bidi'a da suka ce zagi ne, su kuma suka ce sul adabi ne. Ai sul adabi ma'anarsa shi ma zagi ne, don sul adabi shi ma'anarsa aibantawa ne, zagi kuma aibantawa ne. Kawai sun yi wata dabara ne don su fake da cewa sul adabi aka yi wa manzon Allah. Akwai malamin da dan ƙungiya yake cewa wani sul adabi aka yi wa manzon Allah. To da yan dariƙu da suka fito karar suka ce zagi ne, wala duk ma'anar su ɗaya ne, da sul adabi da zagi. Don kai wa babanka sul adabi ka zage shi ne, in kai wa manzon Allah sul adabi ka zage shi ne. Haka maganar su san makan ɗaya ce da yan bidiya ɗin nan, ɗaya ce da yan dariƙu da suka ce an zagi manzon Allah, su suka ce an yi sul adabi. Da sul adabi da zagi duk ma'anar su ɗaya ne, aibantawa ne, aibantawa ne, aibantawa ne. Saboda hakan nan, kamar yadda ka faɗa, wallahi ba dan suna atakin mu dan mun zo da wani abu bako ne a musulunci ba. Abin da ke musulunci ba shi muka tabbatar, abin da Allah ya faɗa muka tabbatar, abin da manzo Allah ya faɗa muka tabbatar, amma suka samu abin kamawa su soka don su dace su yi muwafaka da yan bid'a, a yi musu aikin da su ma yan bid'a suke so a yi musu. Me yan bid'a suke so a yi musu? A gama da mu, a rufe bakin mu. To su ma waɗannan ƙungiya abin da suke so kenan. Sai sa lokacin da aka kama su suka yi gum, suka yi gum abun su. To dama nace su je su yi gum, dama ban taɓa neman taimakon su ba, wallahi ban taɓa neman taimakon su ba. In wani ya nema ba da yawuna ba, ba ni na saka shi ba, su faɗi inda nace su kawo min taimakon su faɗa. Balle wani zai goranta mini. Na ji wani soko marar basira sai yana cewa wai a'a, wai ai ka ce lokacin da aka kama ka da farko ai wai ba su yi magana ba, kuma daga baya ka zo ka ce wai Allah isa ba ka son taimakon su. Ai kaga kenan yanzu da ka ki neman taimakon su, yanzu ka zo kana neman taimakon su. Ka ji wawa, ka ji wawa, ka ji wawa. Takidi fa nake, tunda da farko nace ba ku sa baki ba, to yanzu ma kar ku saka. Kaga kenan ashe ina ƙarfafa magana ta ta farko cewa tunda da farko ma kun yi shiru, to yanzu ma ku yi shiru. Iyakar ta fa magana kenan, amma sai juya ta sai ce to ai yanzu ma kana neman taimako ne. Kace wannan wawa marar basira. Kai ne fa da kace da farko yayi gumbe sa baki ba, yanzu ma kar ya saka. Shine ka nemi taimakon su? Tsakani da Allah ba mai son zuciya ba, wai wani dan ƙungiya ke wannan bayani aka saka mun shi. Wai ai to tunda da ka ce ba su yi magana ba, to yanzu kuma ya da ka zo ka ce wai ka su sa maka baki, ai wai Allah ya san sun zo, ai kaman kana neman taimakon su ne. Na nemi taimakon su a gidan uwarwa. Kaga wannan magana ba fasaha, ba hikima, ka rasa ma me dalilin yin ta. Mutum ne farko bai nemi taimakon ka ba, kuma kai ma baka taimaka masa ba. Da aka zo na biyu, ya zo ce bai son taimakon ka, to ina ruwanka? Me ya shafe ka? Min husnul islami mar'i tarku ma la ya'nihi. Yana cikin kyawun musuluncin mutum kamar abin da bai shafe ka ba, bai shafe ka ba, ba ruwanka. Ban nemi taimakon ka ba, ban ce ka zo ba. Hasali ma lokacin da aka kama ni ka goyi baya, ka goyi baya, ina da shaidu rututu. Wancan jahilin ma sai ja kawo aya ba wurin zamanta ba, wai wa in ja ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma. Wai ya wani bincike kai? Kai ya kai ka san ban yi bincike ba? Kai wawa jahili, ya kai ka san ban yi bincike ba? Ya kai ka sani? Ka san gaibu ne? Ka san binciken da na yi har na jikin gwamnan? Ka san wanda muka tattauna da su? Kai ɗan Bauchi ne, ka san me yake faruwa? Wawa mai son zuciya, ka san binciken da na yi da Makka ma da Madina, haɗuwan da aka yi a gaban ɗalibai na aka yi komai. Amma wawa yana cewa har da jawo aya, yana ɓata aya.
Wai wani bincike kai? Binciken da ne sai na gaya maka? Kai ya kai ka san ban yi bincike ba? Kai ya kai ka sani har kake tuhuma na? Ya kai ka sani? Son zuciya har kana jawo aya ba wurin zamanta ba. Wallahi malam, wasu abubuwan su abun sai baka mamaki. Duk ba ƙungiya da kungiyanci ne, ta asubanci ne ƙungiya, wai sai ya samu abun fada, sai ya samu abun kamawa, har ya zo yana ƙarya da sharri, ƙarerayi, ƙarerayi ya dinga zabgawa, ƙarerayi da sharri. Da mu tsaya da shi gaban Allah. Yanzu ni wanda ya san ni ya taɓa kai, ko maƙiyana ba su tuhuma na da cewa ni mai girman kai ne. Wallahi ba su, ko maƙiyana ba su tuhuma da cewa ni mai hasada ne. Wallahi duk abin da muke da kai, ka shiga halin kaka na kai, wallahi zan yi ƙoƙarin ga ka fita. Mai hasada yana haka? Ai mai hasada so yake maka ƙara burmawa. Mutum ne bai zauna da kai ba, bai san tarihin ka ba, haka kawai don ƙungiya da kungiyanci ta asubanci kawai sai je hau kan kai ta ƙarerayi. Baya tunanin zai tsaya gaban Allah a tambaye shi duk abin da ya faɗa, baya tunani. Duk abin da ya zo bakinsa sai ya faɗa, ya kawo aya ba wurin zamanta ba, ya kawo hadisi ba wurin zamansa ba. Kai ka ce ayoyi nan ba su da asbabun nuzul. Haka kawai ka zo kana ta kawo ayoyi ba wurin zaman su ba, saboda kada ka wahalar da alaramman ka, ka wahalar da Alaramma. Har ma ayan ma lokacin alaramma yana karanta maka ga maf'ulun bihi mansubun, kana bashi fata'a. Wa iya raw sabilil gaibi, sabili da yake cewa Alaramma yana ta tayar da shi, yana cewa sabila, shi yana ce sabili. Maf'ulun bihi kana cewa kana masa kisra, sabilil gaib, sabili. Alaramma yana tayar da shi, amma saboda son zuciya ya rikice, Allah ya rikita shi, yana ce sabili, Alaramma yana ce sabila. Maf'ulun bihi mansubun kana masa kisra saboda rikicewa da son zuciya, ƙungiya da kungiyanci. Wallahi ka ji tsoron Allah. Kai wallahi in nace wannan mutumin zan ɗauki maganarsa sala sala mai da raddi, wallahi sai na yi kasussuka da yawa a cikinsa. To amma na ga bai kai ba, shara ne, ba ma wanda ya san shi, ya so yake a san shi. Sai irin wannan kawai dai kai ka ɗan shafa ka wuce, ka ɗan shafa kawai ka wuce. Amma in kace wai za ka zo wai ka sa bidiyon sa kana menene, wanda bai san shi ma sai ya san shi, amma shi ya san kansa ai. Allah ya sauwaka. So malam, kamar yadda ka faɗa, wallahi waɗannan ba wai suna tuhumar mu da mun zo wani sabon da sabon wani abu addini wanda bai ciki ba, ko kaɗan babu wannan ma a tunaninsu. Kawai illa iyaka ba su suka faɗa ba, ba su suka taso da shi ba. Yanzu wanda ya taso da shi ɗin nan ba ɗan ƙungiyar su ba ne. Don hakan nan bari su masa ca, su nemi abun kamawa, a usulubi ne, a'a an yi kaza, a'a an yi kaza, a'a an yi kaza. Kuma irin wannan salon suka ɗauka, duk duniya ne yau ba wanda da ya yi magana baka samu abun faɗa ba, tunda ai son zuciya ne. Allah ma da ya magana kafirai ba samu abun faɗa ba, Yahudawa samu abun faɗa, manzo duk magana da yake munafikai ba samu abun kamawa. Ai in kaga baka samu abun kama ba, sai dan kai ba mai son zuciya ba ne, daga an faɗi gaskiya kawai ka karɓe ta. Amma in dai kana da son zuciya, duk gaskiyar da mutum ya faɗa kana da abin da aka ce akai, tunda son zuciya ne. Sai yasa duk abin da muka faɗa na gaskiya, ƴan ƙungiyar nan suna da abin da su faɗa kai, sai dai kawai mu bar su da Allah. Allah ya san mai gaskiya cikin mu, ya san waye zuciyarsa take da kyau, yake ƙoƙarin ya tabbatar da sunna. Ai Allah ya sani. Ai Allah ba gangunan jikin mu yake lura da shi ba, zuciya ce. Ai zuciya ce. Yawa. Kuma duk magana aka faɗe ta don Allah a cikin zuciya, ta kuma za ta je zuciya. Sai sa ga maganganun mu suke zuwa zuciya, saboda daga zuciya muke faɗa tsakani da Allah, to suna zuwa kuma zuciya. Yawa, amma sai su faɗi maganar tunda a baki take ba zuciya ba, sai ta tafi a banza, haba'an mansura, shikenan an gama. Sai sun je lahira kuma su tarar. Na'am, Malam Abu Nusaiba Rigasa.
Ya Ya Shek, wannan matsala ta ƙungiya da ƙungiyanci da rarrabuwan kawunan al'umman musulmi.
Na'am, ci gaba. Eh, na'am.
Matsala ce da daɗɗiya kuma da ta yi tasiri a tsakanin al'umma, ta kawo ɓaraka mai girma.
Sosai.
Wacce kusan hatta a yanzu maƙiya addinin mu ma da ita suke amfani suna ƙara lalata dukkan abubuwan da muka gina.
Wallahi haka ne. Wallahi haka ne.
Ya Shek, wace hanya za a bi gurin shawo kan wannan matsala? Domin yanzu idan
Wallahi malam, kamar yadda ka faɗa, kafin faɗi hanyar da abi wajen shawowa shine, wallahi ƙungiya da ƙungiyanci na cikin babban sharrin da ya kawo mutane, al'umman musulmi fitina. Ya zama kullu hizbin bima ladaihim farihun, kowa yana alfahari, yana kafafa da abin da ƙungiyarsa take kai shine daidai. Sai ka ji ma mutum ya zo yana magana, ƙungiyar mu ta yi kaza, ƙungiyar mu ta yi kaza. Ba fa da ce musulunci ba fa, a'a, ba ruwansa. Ba zai ce musulunci ya samu ɗaukaka ba, a ƙungiyar mu ta samu ɗaukaka, ta yi kaza. Har ma wani yabo yake, ƙungiya, ƙungiya ikon Allah, ƙungiya ikon, yana ambatan malaman ƙungiyar ikon Allah. Oh, na ce ka duba wannan wawa wanda bai san addini ba, har kana alfahari da wani abu ba musulunci ba. Sunan da Allah ya saka maka ki amfani da shi, millata abikum Ibrahima huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada ala. Ya manta da wannan aya?
Ya ƙi alfahari da musulunci, yana alfahari da sunan da wasu ƙatti suka zauna suka haifar da shi, suka samar da shi, da rana da date da wata da komai, wanda kafin su samar da wannan sunan ƙungiyar kuma waɗanda suke addini wancan fa sun yi a banza kenan, ba su yi addini ba ko? Sai da ƙungiyar ku ta zo, lokacin da addinin musulunci ya fara, ya zama sadarul islami. Eh, sadarul islami kenan, shine zuwan ƙungiya ko? Wallahi ku ji tsoron Allah. Da ku je ku tsaya gaban Allah, Allah ya tambaye ku raba kan al'umma da kuke da sunan ƙungiya da ƙungiyanci. Wanda yanzu ƙungiyar sun zama maula ne kawai suke yi. A je wajen gwamna wane, a je wajen gwamna wane. Yan gwamna ɗan siyasa zai iya haɗa dukkan ƙungiyoyin nan, amma su ya su ba za su iya haɗuwa ba. Amma gwamna ɗan siyasa wanda bai san addini ba, jahili, zai iya tara su. Kaga kowa da ɗan rawaninsa da gemunsa, suna jira mai gwamna zai faɗa. In sun zo tafiya, ɗauki ɗan kuɗin kwanan dajin su, ɗan kuɗin abincin su, a ce gashi, shikenan, magana ta ƙare. Su koma kuma suna caccakan junansu a majalisun su, shikenan. Eh, wanda zai haɗa kai shine gwamna. Wannan ba abun kunya ba ne? Magabatan mu haka suke, magabatan mu haka suke, masu ikhlasi, masu yi don Allah. Masu yi don Allah. Sun raba kan al'umma da wani suna da suka kirkira. In hiya illa asma'un sammaitumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Suna naki ne da ku da ubanku kuka kirkira kuka saka, ba Allah ne ya saukar ba. Ba hujja a kai, ba hujja a kai. Ka ji wani malami yana cewa a'a, ai ba ƙungiya ne ba a so ba, kungiyanci ne. To an taɓa samun ƙungiya ba kungiyanci? Tunda ƙungiyar da aka same ta ta sa yana kyaman wani wanda bai ciki, me kungiyancin ba wannan ba? Tunda ƙungiyar da aka samar ta ya sa wani yana jin haushin wani, yana attacking wanda bai kungiyarsa, to me kungiyancin ba wannan ba? Me ƙungiyar ba? Ai ba taɓa samun ƙungiya ba ba kungiyanci, ba taɓa samu ba. In dai an yi ƙungiya to sai an samu kungiyanci, an samu ta'assub. Tunda wani zai ji kyaman wani wanda bai cikin ta, ko mun addinin sa ko mun sunnarsa, zai ji kyamarsa, zai ji kyamarsa. Amma da babu ita ba, kana nan a musulmi, shi musulmi, magana ta kare. In wani malami ya zo ya mai da raddi wani malami a matsayinsu na musulmi, shikenan, sai nemi mai gaskiya, ba nemi dan kungiyarsa ba. Amma yanzu ba ko saɓani ya faru ba, waɗansu suna neman waye, ina dan ƙungiyar su ya karkata, ina ƙungiyar su ya karkata. Akwai raba kan da ya wuce wannan? Akwai raba kan da ya wuce wannan? To kamar da ka faɗa, mafita shine kowa yadda ƙungiya, yan ɗariƙu su yadda ƙungiyar su ta ɗariƙa, wai ahli sunna suka je suka kirkiro wasu ƙungiyoyi su bar da su, a koma me sunanka musulmi, me addinin ka musulunci, me kake bi sunna, an gama, shikenan, shikenan. Yau idan saɓani haɗa da wani, shikenan, yana nan musulmi, yana nan musulmi. Kan abin da musulmi ya kamata su lura, waye hujjarsa tafi ƙarfi, nasa ne ko nawa ne, sai a ɗauka, ba tare da lura me ƙungiyarsa me ƙungiyata ba. Babu wannan. Haka magabatan mu suka rayu, suka haɗa kai akan addini, suka bauta ma Allah da gaskiya. Amma yau an kawo sunan ƙungiya, daga kayi magana sai ka ga wani, in ka ga ya attacking ɗin kankalo, ya ga wani ɗan ƙungiya ne, ka saba ma ƙungiyarsa ne, ko ka saba ma shugabannin ƙungiya, to akan haka bare kai maka attacking da ƙarya da gaskiya, attacking ɗinka, ya muzanta ka, kuma bai jin komai, shi yana ganin haka daidai yayi. Ya manta da cewa musulunci ne ya haɗa ku, sunna ta haɗa ku, wannan duk a banza. Tunda baka ƙungiyarsa, to kai yanzu cin naman ka ya halatta, giban ka ya halatta, a aibanta ka ya halatta, kai wasu na ganin jinin ka ma ya halatta. Za su iya ba da kai a cutar da kai, za su iya ba da kai a rufe ka, za su iya ba da kai a tsare ka, za su iya bayarwa. Tunda ka saba musu, sun ce su ma ba a bar su ba, haka suka faɗa, suka ce wai su ma ba a bar su ba, don haka a ladabtar da ni. Ladabtarwa? Kowa mai ladabtar da ni? Jahili ne zai ladabtar da ni? Shi kansa yana da ladabi ne? Wanda kuka ce ladabtar da ni din, shi yana da ladabin? Shi yana da wanda kuka ce kun yadda ya ladabtar da ni, kuma ban bar ku ba, oh, shi ma yana da ladabi? Kai, wannan maganan banza ce, maganan banza ce, maganan banza ce, ba insafi a ciki, ba adalci a ciki. Yau don muna da saɓani da ni da kai ta wata fahimta, shikenan sai kai khizlani ɗina. Al-muslimu akhul muslim, la yazlimuhu wa la yahqiruhu wa la yusallimuhu. Musulmi dan uwan musulmi ne, bai wulaƙanta shi, kuma bai bayar da shi a walakantar da shi, bai bayarwa. Ba za ka ɗauki ɗan uwanka da suna ka bayar da shi ba, daga baya kuma ka dawo ka ce wai kai za ka taimaka, wai ka ce za ka taimaka ka fitar da shi, saboda ka ji an maka ca, an maka ca a duniya, an ci abin da kai ba daidai ba ne. To yanzu bari ka biyo, ka sun ce mutum wando a kasuwa, ka zo ɗaki bari ka saka masa. Saboda kun mai da mutane mahaukata, ko ba san me suke ba ko? Kun mai da mutane mahaukata, ba san me suke yi ba. To kifi na ganin ka mai jar koma. Yawwa, ku je da ƙungiya da ƙungiyancin ku, mu muna nan sunna da sunnancin mu.
Sunna da sunnancin mu. Ba za mu yi kira zuwa ga kowace ƙungiya ba, ba za mu yi kira zuwa ga kowace ɗariƙa ba. A'a, Allah ya ce, Annabi ya ce, da kuma a kuma fahimtar magabata, ala fahmi salafus salihi, iyakarta kenan mu. Yawwa. Saboda haka malam, babban magani kowa ya da ƙungiya, kamar da Malam Jafar ya faɗa, ya ce ‘'yan ɗariƙu su yadda ɗariƙansu, mu ma mu yadda ƙungiyanci, mu zo mu haɗu kan Qur'ani da hadisi. Shikenan, shi ne magani. Allah ji kan Malam Jafar.
Amin.
Shi ne magani wannan, ba wani magani bayan wannan. In dai akwai ƙungiya, akwai rarraba. Yawwa, shi ne.
To, masha Allah.
Malam Abu Nusaiba.
To, muna
Ka ji magani, na faɗi cuta kuma na faɗi maganinta, ka gane?
Ƙwarai da
Na faɗi cutar kuma na faɗi maganinta, na yi diagnosis ɗinta kuma na ba da prescription na magani.
Ƙwarai da gaske.
Yawwa, sai a je a saya a sha.
To, Ubangiji.